Bismillahir Rahmanir Rahim. Muhibba, kashi na 21. Da saki murmushi wanda ya fi kama da yaƙe. Ai, ai, ai dama naka ne yaya. So za ka iya ɗauka ko ba izini na. Ya girgiza kai kaɗan, murmushi bai bar kan fuskarsa ba. A'a, naki ne ai yanzu Umaima, na riga na mallaka miki shi. Wannan kyauta da na miki kamar zuciyata na mallaka miki. Idan kin ga na amsa, to ki tabbata zuciyata na amsa daga gare ki. Ya ƙarashe cikin wata irin siga yana ƙura mata idanu. Gaba ɗaya sai ta rasa gane ina kalaman nasa suka dosa, duk sai ta rikice. Jamal da tuni ya fahimci hakan, ya ɗan sakar mata murmushi da gefen baki. I'm sorry. Ina nufin kawai zan ara ne zuwa wani lokaci. Na miki alƙawarin zan da miki da shi. Amma idan biki min izini ba babu yadda na iya, ba zan ɗauka ba. Sigar da ya magana da shi ya sa ta dariya, ta ɗan murmusa kaɗan ta ce, au, haka ne? To na baka aro har lokacin da kaji zaka iya damun da shi don ra'ayin kanka. Wannan karan yayi murmushi mai ɗan bayyana da haƙwara. Gaskiya na ji daɗi ƙanwata. Thank you. Ya ƙara shi yana mai kashe ta da wani irin duba wanda ke kuma haifar mata da wani irin yanayi. Shiru ya ɗan ratsa tsakani kamar babu mai cewa komai. Jin shirin ya yawa ya sa Umaima ɗagowa da niyyar ta mai magana. Sai dai shi ma Jamal ɗin so yake magana. Kowa ya shiru don baiwa ɗan uwansa damar magana. Jamal ya ce da ita, fara magana. Ta girgiza kai alamun a'a, sai kuma ta ɗora da dama babu komai, kawai zan shiga ciki ne. Ya jinjina kansa kaɗan yana mai kuma karantar ta. Lokaci guda ya gyara murya yana mai gyara tsayuwarsa, kafin ya ce, Umaima, akwai abin da nake so ki sani. Akwai abin da nake ta ɓoye miki tsawon lokaci. Ban sani ba ko kin taɓa lura, amma ya ɗan furzar da huci a hankali haɗi da murza tafukan hannunsa. Ɗan tsaya, ta ya zan saka ma? Ɗan dubansa ta yi, ƙirjinta na ci gaba da bugawa ba tare da ta iya furta komai ba. Jamal ya ɗan kau da kai gefe yana mai sauke huci a hankali. Lokaci guda ya kuma juyowa yana dubanta. Ban san ya zaki ɗauki lamarin ba ƙanwata, amma ina ganin lokaci yayi da ya kamata in sanar da ke. Ya ƙarashe cike da tsananin kulawa. Ƙoƙarin sai ta kanta ta yi kaɗan. Yaya, me kake son sanar da ni? You are making me nervous already. Allah ya sa dai ba wani laifi ne maka ba. Ta ƙarashe tana raro da idanu. Ya sakar mata murmushi mai taushi, kana ya mata nuni da kujera. Zauna. Ba musu ta isa ta zauna. Shi ma ya ƙarasa ya zauna yana mai aji zanen frame ɗin da ke hannunsa a gefen kujera, wanda tuni idanun Muhibba suka sauka a kai. Jamal ya ɗaya gyaran murya kaɗan. Umaima, na faɗa sanki. Ya yi magana kamar mai tsoron yinta. Kamar sauka a rada haka ta ji batun. Ta yi saurin ɗagowa tana dubansa, fuska ta ɗauke da alamun tambaya. Jinjina mata kai kaɗan alamun jaddadawa. Yes, I fell in love with you. Ban san yaushe ba, ban san kuma taya ba. Amma abin da na tabbatar shine na auka soyayyarki. Wataƙila ki ji abin wani iri, wataƙila ki ji kamar bai dace ba. Amma ki yarda da ni, na faɗa matsananciyar ƙaunaki. I love you so much that I couldn't hold myself back anymore. I love you. Ya ƙara faɗi yana mai duban cikin idanunta wannan karan sosai, haɗi da zamuwa kaɗan daga cikin kujera. Har lokacin firgicin bai sake ta ba, ta kasa aminta da abin da take ji. Idan har akwai wani da za ta iya soyayya da shi cikin 'ya'yan yayar mahaifiyarta, to wannan mutumin zai kasance Mahmud ne. Shi ne mutumin da take so da duka zuciyarta tun tana 'yar ƙaramar yarinya. Kuma daga sanda ta fahimci su ɗin were not meant for each other, sai ta haƙura, ta yi ƙoƙarin yakice soyayyar Mahmud. Sannan bayyana Jafar cikin rayuwarta ya kuma sa ta ta mance da babun Mahmud ɗin. Ta kuma aminta yarinta ce ta sa take jin bata da miji bayan Mahmud. But Jamal, eto, ta san suna shiri, sannan yana da qualities da kowace mace za ta so a ce ya zama mijinta, amma ba ta jin sansa ko kaɗan a cikin zuciyarta. Da zai tsaya a matsayinsa na yayanta da ya fi mata sauƙi. Muryarsa ce ta dawo da ita daga duniyar tunanin da ta lula. Ba sai kin amsa min yanzu yanzu ba, ki samu lokaci ki tunani. Ko ba kuma yau zan yi bacci mai daɗi, na sanar da masoyiyata abin da ke cikin zuciyata. Ya ƙara shi yana mai ƙoƙarin miƙewa tsaye ya nufi ƙofa. Har ya kusan ƙofar ya jiyo kamar wanda ya mantuwa. Daidai nan Zara da ke haurowa daga ƙasa ta nufo falon. Idanunta suka sauka akan Muhibba da fitowa ta kenan daga cikin labule, tana duba abin da Jamal ɗin zai ɗauka. Tana addu'ar Allah ya sa kar ya ɗauki zanen nan har sai ta yi comparing. Zara ta dube ta da mamaki, da murmushi akan fuskarta ta kira sunanta. Ai a ɗari Muhibba ta riƙa tsalle ta ƙarasa kusa da Zara, ba tare da ta bari Jamal da ke ƙoƙarin waigowa ya yi da waigowa ba. Da mamaki Zara take dubanta. Sai dai kafin Zaran ta yi magana, ta katse ta da faɗin, dama ke nake nema. Alhamdulillah ma na ganki. Zara ta ɗan dube ta. Wani abu ya faru ne?
Da ya saurin girgiza kai alamun a'a. Sai kuma ta ce, "About our Spanish classes, yaushe za mu fara ne?" Ta ƙarashe tana mai fari da idanu. Murmushi kaɗan Zara ta yi. Kana ta ce, "Wai dama wannan ne? Ai kin riga kin fara tiya, saboda already kin iya gaisuwa, kuma kin fara tsintar wasu kalmomi." Hannun Zara cikin nata take faɗin, "Eh, duk da haka dai, na fi gane na shiga aji. Kin san an ce cikar ɗalibi sai da aji." Suka ɗan dara kaɗan a tare daidai sanda suka iso cikin falon. Kallo guda za ka yi Umaima ka fahimci ba daidai take ba. Shi ko Jamal murmushi ne akan fuskarsa yake duban su. Zara ce ta fara gaida shi. Ya amsa da sakin fuska yana dafa kanta da hannu guda, yayin da Muhibba ta sauke idanunta akan ɗaya hannun nasa da ke riƙe da zanen. Kau da kanta gefe kawai tai, haɗi da rintsa idanuwanta a hankali. Shi kenan Jamal ya ɓata mata shiri. Yanzu ba za ta iya comparing zanen ba. Me za ta yi yanzu? Ba ta kai ga nemo amsa ba ta jiyo muryar Zara tana tambayar Umaima ko lafiya take? Dan tuni Jamal kam ya yi ficewarsa. Zara ta kuma dafa Umaima da ta zauna jigib cikin kujera, tana faman ƙirga 'yan yatsun hannunta. "Anti Umaima, lafiya? Wai me ke faruwa? Are you sure you okay?" Murmushin ƙarfin hali ta yi, sanin cewa ba za ta daina tambayar ta ba, ta ce mata, "Babu komai Zara, I'm fine. Kawai yau uncle ɗinki ne ya karɓe kyautar da ya bani." Da ƙarashe tana mai duban ma'ajiyar frame ɗin. Zara ta ɗan yi jim, sai kuma ta ce, "Shi yasa kike fushi? Amma me yasa Uncle Jamal zai amshi frame ɗin nan bayan ya jima da baki? Ko dai na je na amso miki ne?" Da murmusa kaɗan sai kuma ta ce, "No, it's okay, ni na bashi da kaina. Ina jin kaina na min ciwo, zan koma ɗaki na kwanta." Muhibba ta tako gabanta kaɗan tana mai dubanta. "Kina buƙatar a baki magani ne?" Ta girgiza kai alamun a'a. "Idan na yi bacci kenan, na gode da kulawarku." Ta ƙara shi tana mai miƙewa tsaye da kyar ta nufi ɗaki. Suka bi ta da kallo har ta shige. Kana Zara ta sauke ajiyar zuciya tana furta, "Kamar uwa take a wajena. Ina son ta sosai. Anti Umaima na da zuciya mai kyau, kamar ketiya." Ta ƙara shi tana duban Muhibba da ke tsaye. Muhibba ta murmusa, haɗi da zama a gefen Zara. Zara ta ci gaba da faɗin, ta rasa iyayenta duk biyun tun tana ‘'yar ƙarama. Mami ita ce mahaifiyarta kuma mahaifinta. Kamar yadda na ji labarin, tun tana jaririya, mami ta zo da ita cikin masarautar nan. Muhibba ta gyara zama sosai tana duban Zara. "Kina nufin tun tana tsimman goyo?" Zara ta jinjina kai. "Kwarai kuwa, haka Uncle Fuad ya sanar da ni kamar yadda ya samu labari. Kin san ita da Uncle Fuad shekaru 2 ne a tsakaninsu. Ya ɗan girme mata kaɗan. So tare mami ta rene su. Amma sai da ita an barta a hannun kakarta, mahaifiyar maɗita, ita ta rene ta har sai da ta kusan kai shekaru 10 kafin aka dawo da ita cikin masarautar nan. Wataƙila shi sa nake jin ta sosai a cikin zuciyata. Ita da ma are practically sisters. I love her." Ta ƙarashe cikin sanyin murya, murmushi akan fuskarta. Muhibba ta ɗan girgiza kai kaɗan tana duban Zara. "Ban fahimce ki ba Zara. Kina nufin ki ce Umaima ‘yar uwar mahaifiyarki ce?" Girgiza mata kai ta yi alamun a'a, sannan ta ɗora da faɗin, "Anti Umaima ‘yar ƙanwar mami ce. Wata tafiya Benin da mami ta yi, shi ne ta dawo da Anti Umaima riƙe a hannu cikin zanin goyo. A cewar mami, wuta ta cinye iyayen Anti Umaima." Ta ɗan yi fasali, sannan ta ci gaba da faɗin, kin san maman mamata baiwa ce. To shine giwa ta bata renon Anti Umaima tun tana jaririya har ta kai shekaru 10 kafin ta da ita hannun giwa a lokacin ana shirye-shiryen bikin mahaifiyata da faɗina. Shiru Muhibba tai kamar mai nazari, haɗi da ƙura waje guda idanu. Ta jiyo tana duban Zara, ta ɗan yi gyaran murya kaɗan, kana ta ce, "To ina kakakki, mahaifiyar mamar taki?" Zara ta buɗe hannayenta alamun bata sani ba. Ta ci gaba da faɗin, shi yasa bana son gidan sarauta. Sun raka sun yi yawa. Iyaka abin da na sani game da mahaifiyar ma shine, tun lokacin da fa ya dage sai ya auri ‘yarta, mami ta umarce ta da ta nesa da masarautar nan. A cewar ta ba za a rinka nuna ɗanta a gari ana cewa ya auri ‘yar bayi ba. Muhibba ta katse ta da faɗin, "To biki taɓa tambayar mamanki ina mahaifiyarta ta tafi ba?" Zara ta ɗan yi shiru kamar mai nazari, sai kuma ta girgiza kai. Ta ce, "Duk sanda na tambayi ma, sai ta ce na yi shiru kuma kar na sake tambayar ta. Kuma ba na jin ko fa ma ya sani. Ina tsammanin babu wanda ya san inda maman mama ta tafi." Ta ƙarashe cikin sanyin murya. Sauke na nauyi ajiyar zuciya Muhibba tai, tana mai bin maganganun Zara daki-daki. Dan ta jiyo murya Yazid yana waya zai shiga ɓangaren giwa. Da alama wayar tasa ta shafi kama uban doma da aka yi. Duban Zara ta ɗanyi, kana ta ce, "Shiga ciki ki duba Umaima. Na tabbatar akwai abin da ke damunta. Maybe ke za ta sanar da ke. Ƙila ganin ina wajen ne yasa ta yi shiru bata sanar da ke komai ba." Jinjina mata kai Zara ta ce, "Okay, zan duba ta yanzu." Ta ƙarashe tana mai nufa ɗakin Umaima. Muhibba ta sauke wata ajiyar zuciya, kana ta leƙa kanta kaɗan, inda ta hangi bayi guda biyu riƙe da kaya a hannunsu.
Suka risina suka gaida Yazid da har lokacin yake waya, kana suka shige. Sai da ta jira shigewar bayan kana ta saɗaɗo ta fito. Ta so bin bayan Yazid don ta ji tattaunawarsa da Giwa. Sai dai hakan ba mai yiwuwa ba ne, domin ko da alama yau sashen giwan cike yake da bayi. Sai kawai ta zaɓi tafi bayan Yarima Jamal zuwa sassansa, don ta ga yadda zai yi da zanen da ya ɗauka a wajen Umaima. A can kuwa Giwa ɗagowa ta tana duban Yazid idanu a kannare. Sanda ya ci gaba da faɗin, "Ban san me yasa kika dage sai Mahmud ba ne zai gaji sarautar nan. Amma ki sani mami, whatsoever your reasons might be, ba zan canza ƙudurina ba. Sarautar nan tawa ce." Ya ƙarashe yana sakin huci. "Ka gama, Yazid? Na ce ka gama?" Har lokacin hura hanci yake, ya yi zama irin na masu mulki sai karkaɗa ƙafafunsa guda yake. Giwa ta miƙe cike da izza tana takuwa zuwa gare shi. "Yazid, kalle ni nan." Ya ɗago rinanin idanunsa yana dubanta. "Ka sanar da ni, shin kai ne ka tura Uban Doma gidan Wambai?" Da tsananin mamaki yake dubanta, kana ya gyara zamansa. "Mami, what exactly are you implying here? Me kike nufi?" Ba tare da koge zo ba Giwa ta kuma furta, "Na ce ka sanar da ni. Idan kai ne ka tura Uban Doma gidan Wambai don ka kala ɗan uwanka sharri a hana shi sarauta. Tunda na san akan sarauta nan zaka iya yin komai, Yazid. Kuma da ni da kai sarai mun san Mahmud ba zai taɓa aikata makamancin wannan abun ba. Don haka gara ma ka sanar da ni komai tun muna mu biyu." Ta ƙarashe cikin tsananin ƙunar rai tana mai sauke huci. Take idanun Yazid suka kuma kaɗawa suka yi jazir. Fatarsa ta sauya zuwa ja. Tururin ƙunar rai da huci kawai yake, har wani rawa jikinsa ke yi. Lokaci guda ya miƙe tsaye yana duban idanun mahaifiyar tasa. "Unbelievable. Da gaske ni kike ɗora wannan laifin, mami? Saboda ɗanki mafi soyuwa a gare ki yayi laifi, kuma ba za ki iya yarda da gaskiyar cewa shi ba abin da kike tunani ba ne? Shi ne bari ki ɗora laifin a kaina? Mami, ki gaya min, Uban Doma hadimin waye? Da wa ake ganin shi? Mami, wa yake wa hidima? Ni ko yayana?" Shiru ya ɗan ratsa tsakani, sai hucin da Yazid ke saukewa. Lokaci guda ya ci gaba da faɗin, "Baki da amsa, mami. Bari ki ji in faɗa miki, Giwa. Ki yarda da abin da za ki yarda da shi. Bai dame ni ba. Babu abin da zai sa na fasa ƙudurina. Idan ma kina tunanin ni ne baƙon buzu, shi kenan. Abu guda da zan sanar miki shine, ki yi taka tsantsan, domin kuwa rayuwar Mahmud tana cikin hatsari. Kuma ba ni ba ne abin tsoron. Akwai wani wanda ya fi ni son ganin Mahmud bai ɗale kan karagan nan ba, kuma na tabbatar biki san da wannan ba. Duk abin da ya samu Mahmud karki tunanin ni ne, domin kuwa kurayen suna da yawa." Yana gama faɗin hakan ya sa kai ya fice cikin tafiya da tafi kama da sassarfa. Ya rufe gumin da ya keto mata tai sanda ta doka kiran Jakadiya. Nan kuma ta tuna ashe Jakadiya bata warware daga dukan da Izzata ta yi mata ba. Ta ja gajeren tsaki a hankali sanda hadimata guda ta shigo tana mai risinawa. Giwa ta fatattake ta tace ta je ta yi mata kiran Jakadiya. Bata damu da ko ta warke ko bata warke ba. Duk yadda za ta yi ta zo tana neman ta. Babu shiri bai wannan ta miƙe cike da girmamawa ta fice. Giwa ko sai faman safa da Marwa take tana huci. Ita kuwa Muhibba da sauri sauri ta fito da niyyar bin bayan Jamal. Amma sai dai me, tana fitowa suka kusan karo da Fu'ad zai shige sassan Giwa. Fu'ad ya tsaya cik yana dubanta da kyakkyawan murmushi a fuskarsa. Duk da ƙatoton baƙin cikin da ya tokare mata makoshi, hakan bai hana ta ƙaƙaro murmushin yaƙe ta sakar masa ba. "Your Highness, barka da rana," ta faɗi murmushi bai bar kan fuskarta ba. Sai da ya rage girman idanunsa kaɗan, sai kuma ya ce, "Ba zan amsa irin wannan gaisuwar ba, Hibba. Mu gaisa a can." Ya ƙara shi yana mai duban sliding door ɗin da ke gefe, inda zai fitar da kai ɗan madaidaicin wajen shaƙatawa. Bayi masu kaiwa da komowa idan za su zo wucewa sai sun rusuna sun gaida su. Muhibba da gaba ɗaya ranta ya gama jagulewa saboda plan ɗinta da Fu'ad ya ɓata mata. Ta yi ƙoƙarin saita kanta tana faɗin, "Your Highness, ka mance da sharaɗina ne? Ba na son kowa ya san alaƙar mu a cikin masarautar nan yanzu. Gudun ƙananan maganganu irin na gidan sarauta. Na fi so mu fahimci junanmu sosai and mu tabbatar da abin da muke ji wa juna." Fuad ya ɗan kuma takowa kusa da ita kaɗan, haɗi da ɗan rage muryarsa. Sannan ya ce, "Kuma kina ganin zan iya jure wannan sharuɗan naki, Hibba? Ba wai muna yin wani abu ba daidai ba ne, don haka ban ga abin damuwa ba. Sannan abu ɗaya," ta ɗago tana duban sa jin yayi fasali. Sai ya ci gaba da faɗin, "San da nake miki na gaske ne, Muhibba. Ba na buƙatar yin wani tunani game da soyayyar mu. Sai dai idan ke ce ba kya sona." Ya ƙara shi yana mai tsare ta da idanu. Ji ta kamar ta kai masa naushi a fuska, saboda yadda ya furta mata kalaman soyayya, wanda ta yi imani da ya san kowace ce ita, ba zai soma hakan ba. Ba don kar ta ɓata plan ɗinta ba, da ta masa kace-kace tun daga nan. Amma sai dai hakan ba mai yiwuwa ba ne. Ta yi ƙoƙarin ɗaura murmushin ƙarya akan fuskarta. "Ba haka nake nufi ba, Your Highness.
Fuad ya katse ta da faɗin, "Idan har ba haka kike nufi ba, to ki tabbatar min." Bai jira cewar ta bai shige ƙofar. Ta furzar da huci a hankali, ba dan taso wata bi bayansa, zuciyarta gaba ɗaya a cunkushe. Shi ko Fuad ganin ta biyo bayansa sai zuciyarsa ta aminta tabbas Muhibba na ƙaunarsa. To wace mace ce ma za ta ƙi shi? Baya jin akwai ta. Da kyakkyawan murmushi akan fuskarsa yake kallon ta cike da jin daɗi. Da niyyar sakankance ci gaba da jero mata kalaman ƙauna. Shigo wasu ɓangaren kenan ya hange su. Kanta a ƙasa, tana ta faman sakin murmushi. Ga Fuad tsaye a gabanta yana ta kashe ta da wani irin kallo, wanda ko ba a faɗi maka ba, ka san abin da irin kallon ke nufi. Da gani suna matuƙar jin daɗin zancen da suke. Cikin sakanni zuciyarsa ke harbawa. A hankali yake murza hannunsa da ke cikin bandeji, wanda san bai san yana yin hakan ba. Ya kasa janye idanunsa daga barin duban nasu, bai kuma daina murza hannun nasa ba, wanda da alama ko zugin ciwon baya ji. Ji yake kamar zuciyarsa za ta ɓallo daga ƙirjinsa ta fito waje. Kankace me, jini ya soma ɗiga a wajen. Sakowar Zahara kenan ta angi mahaifinta ya ƙura waje guda idanu, ga jini na kuma ɗigowa daga cikin hannunsa. Cikin sauri Zara ta ƙaraso tana duban hannun nasa, take faɗin, "Pa, pa, you are bleeding again." Muryar Zara da Muhibba ta tsinkayo ya sanya ta saurin waigowa tana duban wajen. Sai suka haɗa ido da Mahmud. Sai dai tuni ya sa kai ya juya ya fice gaba ɗaya daga sashen. Ya tamke hannunsa mai ɗagar jini, lokaci guda yana cewa ‘yar tasa, "It wasn't serious, she shouldn't worry." Zara ko tuni ta bi bayansa, yayin da kacokan hankalin Muhibba ya koma gare su. Ta kalli Fu'ad da ke ta faman duba abu cikin waya, da alama bai san waina da ake toyawa ba. Dan dafa kanta tai kaɗan, haɗi da tamke idanu. Fu'ad ya ɗago yana duban ta haɗi da daina abin da yake. "Are you alright?" Ya tambaya yana duban ta. Ta ƙaƙaro murmushi ta ce, "Kar ka damu, ciwon kai ne kawai." Cikin nuna kula Fu'ad ke faɗin, "Ciwon kai, subhanallahi. Kina so ki ga likita ne? In kira likita?" Dan girgiza masa kai tai, "A'a, kar ka damu. Idan na yi bacci zai daina. Na gode da kulawa." Ya sauke huci a hankali sai kuma ya ce, "Are you sure?" Ta jinjina masa kai ba tare da ta ce komai ba. Daidaita tsayuwarsa ya kuma yi sai kuma ya ce, "To mu je na raka ki." Ta girgiza masa kai a hankali, "Ka mance condition ɗina? We shouldn't be seen together." Ya ɗan ware idanunsa kaɗan kamar zai ce wani abu sai kuma ya ce, "Alright, fine, but promise me one thing." Ta ɗago tana dubansa. Fuad ya ci gaba da faɗi, "You take care of yourself for me." Ya ƙarashe cikin kwantar da murya. Dariya ya so bata, amma sai ta gimtse ta ce, "I will do insha Allah. I promise." Fuad ya murmusa yana mai bata hanya alamun ta shige. Ta tako za ta shige, daidai ƙofa ta jiyo muryarsa yana magana kamar mai raɗa. "I love you." Murmushi kawai ta sakar masa, ba tare da ta ce komai ba ta shige. A ɓangaren Mahmud kuwa, suna tafashi da Zara Rahima ta hango su. Da sauri ta take musu baya tana tambayar Zara me ke faruwa. Shi kuwa Mahmud cikin sassarfa kawai yake tafiyar tasa ba tare da ya bi ta kan Rahima ba da ke tambayar Zara abin da ke faruwa. Hannunsa a tamke sosai yake tafiyar, zuciyarsa na ci gaba da bugawa. Suna shigowa falon ya shiga warware bandajin da ƙarfi-ƙarfi wanda har sai da ya so ya baiwa Zara tsoro. Rahima ta ƙaraso cikin rawar jiki tana faɗin, "Yarima, me ya same ka? Ina ka samu wannan ƙaton yankan?" Ta dubi Zara da ke tsaye a gefe tana duba mahaifin nata cikin kiɗima. Ta ce, "Zara, ɗauko first aid mu duba mai ciwon nasa." Amma sai suka ji muryarsa yana faɗin, "No." Rahima ta dube shi. "Jini fa hannunka yake yi." Ya katse ta cikin tsananin ɗaga murya. "I said no, ko biki ji ba ne?" Rahima ta koma gefe tana duban ikon Allah yayin da Zara ke furta, "Pa, should I call Aunty Muhibba? Tunda ita ce ta maka treatment ɗin. Na kira ta ta sake?" "What?" Rahima ta furta cikin zuciyarta. A ina take har aka yi wannan iskancin? Wannan shagiyar maye yarinya ta wanke ciwon mijinta? Eh, lallai Anti Zinatu ta yi gaskiya da ta ce wannan yarinyar karuwanci kawai take so ta yi da 'ya'yan sarkin nan. To wallahi ta yi ƙarya ta fara da Mahmud ɗinta. Ta yi nisa da tunani har ba ta san sanda Mahmud ya haye wasa sama ba. Zara kuma ta fice tuni ta bar ta nan tsaye. Ta ɗaga kai tana duban matattakalan benen, zuciya tana ci gaba da harbawa. To me yasa har yanzu maganin bai soma aiki ba? Me yasa gaba ɗaya ba ta gabansa ne? Ta ma kula kamar yanzu ya fi yin watsi da ita, ba kamar da ba. Dutse ya kan aika a kira ta, ko da ba wani zancen arziki za su yi ba. Amma yanzu ko ta kanta baya yi. Jiba har ciwo ya ji, amma duk bata sani ba. Tana can baki sake wata 'yar banza na neman ƙwace mata Mahmud ɗinta. To wallahi da sake, hakan ba mai yiwuwa ba ne. Ta ƙarashe tunanin nata tana mai ficewa fu kamar za ta tashi sama. Shi ko yana haura sama, shirin fita yi. Kana ya fito waya manne a kunnensa yana magana da Turaki. Turaki ya ce, "Ba za ka iya tuƙi da hannunka haka ba, Your Highness, bari na zo na kai ka."
Cikin kakkausa murya yake faɗin, "Me ka ɗauke ni? Kan wani ɗan ƙaramin ciwon kake cewa ba zan iya tuƙi ba? Ba ni da lokacin jiran ka, Turaki. Sannan ban yarda da kowa a cikin masarautar nan ba." Yana gama faɗin hakan bai jira cewar Turaki ba, ya katse kiran, haɗi da jefa wayar cikin aljihu. Turaki na kiran sunansa ina ko amsa bai ba. Ya isa ma'ajiyar mota ya shiga guda ɗaya, ya yi ficewarsa. Tabɗija. Masu saurare, lallai da akwai ƙura. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.